An nuna damuwa kan shigar yara zanga-zanga a Najeriya. Gwamnatin Zamfara ta musanta ware biliyan 19 domin sayan kayan kicin. Sojojin Najeriya sun nuna nadama kan kisan matashi a Zaria da ke jihar Kaduna. Zan yi aiki da Wike idan Wike ya nemi gafarata, in ji Sanata Ireti Kingibe. Sanata Ali Ndume ya baiwa jam'iyyar APC haƙuri a kan sukar Shugaba Tinubu. Tim Walz zai marawa Kamala Harris a baya. Nijar ta yanke hulɗar diflomasiya da ƙasar Ukraine. Paris St Germain ta kammala sayan ɗan wasan Benfica. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyan wanda ni Yusuf Shehu Lukoro zan karanto. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, CP Hayatu Usman, ya ce rundunar 'yan sandan ta jihar Gombe ta tsare mutane 1,011 da ake zargi da aikata laifuffuka a zanga-zangar da aka gudanar ta ranar 1 ga wannan wata na Agusta. Kwamishinan ya hori jama'ar jihar su ci gaba da zaman lafiya. Ga dai rahoton wakilinmu na jihar Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Hayatu Usman, wanda ya yi jawabi ga manema labarun ta bakin ASP Buhari Abdullahi, jami'in hulɗar jama'ar rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe, ya ce daga cikin adadin mutum 111 da aka tsare ɗin, 92 daga cikinsu an tsare su ne suna lalata kayayyaki da kuma sata a lokacin zanga-zangar.
Taro ne da muka kirawo manema labarai domin mu sanar da su ko kuma mu ƙara bayyana musu irin nasarori da aka samu bayan barkewar wannan zanga-zanga da aka fuskanta ta 1 ga watan August, wacce ta yi sanadiyar lalata dukiyoyin al'umma da kayayyakin gwamnati. A wannan kira da muka yi muku shine domin mu gaya muku irin nasarorin da aka samu, saboda an yi aiki cikin ƙwarewa da kuma nuna sanin aiki, inda hukumar ta yi nasarar kama mutane 111 wanda suka aikata laifuka daban-daban. Na farko, akwai waɗanda suka yi attacking hukumar rundunar 'yan sandan da suka je domin ba da kariya ga su masu protest ɗin, inda suka jiwa wasu daga cikin su ciwo kuma suka lalata motar 'yan sanda.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta nuna damar ta kan yadda wani sojanta ya kashe wani daga cikin masu zanga-zanga a unguwar Samaru da ke Zaria a jihar Kaduna. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, ya ce rundunar ta samu kiran neman agaji cewa wasu ɓata gari sun yi gangami a Samaru suna ƙona tayoyi a titi tare da jifan jami'an tsaro. Daga nan ne aka tura sojoji domin su je su tarwatsa su tare da tabbatar da bin umarni da gwamnatin jihar ta yi na dokar hana fita. Nwachukwu ya ce zuwan sojojin ne ke da wuya sai gungun wasu matasan da suke zanga-zangan ya fara ƙoƙarin kaiwa ga sojojin hari. Saboda haka ne ya ce wani soja ya yi harbi na gargaɗi, to amma harsasin sai ya samu wani yaro mai shekaru 16, Ismail Muhammad. Sanarwar ta kara da cewa tuni aka tsare sojan da ya yi harbin kuma ana gudanar da bincike a kansa. Haka kuma kakakin ya ce shugabannin rundunar sojin ta ƙasa Najeriya, Lieutenant General Taoreed Abiodun Lagbaja, ya tura wata tawaga ta musamman domin zuwa ta yi ta'aziyya ga iyalan mamacin.
Gwamnatin Najeriya ta ce daga mako mai zuwa ne za a fara aiwatar da umarnin da ta bayar na dakatar da karɓar haraji a kan kayayyakin abinci da ake shigar da su daga ƙasashen waje. Tun a watan Yuni ne gwamnatin ta sanar da cewa ta amince da wa'adin kwana 150 na shigar da masara da shinkafa da alkama daga waje ba tare da biyan haraji ba domin magance matsalar tsadar kayan abinci a ƙasar. To amma har yanzu ba a ga hakan ba, inda 'yan kasuwa ke korafi da cewa ba su gani a ƙasa ba. To amma da yake jawabi lokacin taron shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar da aka yi jiya Talata a Abuja, shugaban hukumar hana fasa ƙwauri Bashir Adeniyi ya ce za a fara aiwatar da shirin da zarar an kammala tsara ƙa'idojin da aka shimfiɗa. Ya ce ana fayyace ƙa'idojin a ma'aikatun kuɗi, kuma ina tabbatar muku da cewa zuwa mako mai zuwa za a kammala fitar da ƙa'idojin. Ya ce an samu jinkirin aiwatar da shirin ne domin ganin an yi la'akari da yadda zai amfani dukkanin masu ruwa da tsaki da suka hada da manoma. Shugaban na kwastam ya ce tuni ma wasu daga cikin kayan abin sun riga sun shigo ƙasar, kuma za a fitar da su ba tare da biyan haraji ko kuɗin fito ba. Majalisar Musulunci ta Jihar Gombe ta yi Allah wadai da irin girmar ta'adi da masu zanga-zanga suka yi a Gombe a yayin zanga-zangar ranar 1 ga watan Agustan nan. Gargade rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Grand Kadi Usman Baba Liman mai ritaya, da yake jawabi ga manema labaru, ya ce majalisar ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan irin girman ta'adi da masu zanga-zanga suka yi a Gombe, lamarin da ya ce ba za a lamunta ba, yana mai kira ga jama'ar jihar Gombe cewa su ci gaba da zaman lafiya da aka san jihar da ita domin samun ci gaba mai ɗorewa ba tare da wata fargaba ba.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a wannan zaure a yau Lahadi 29 ga watan Muharram, shekara ta 1446 hijirar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 7, 4 ga watan 8, August, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Bayan godiya ga Allah, muna marabtar members na wannan majalisa. To waɗannan su ne members na wannan majalisa. Dalilin kiran wannan zama shine, kamar yadda kuka sani, an sami abubuwa da suka faru a wannan sati na ‘yan tashe-tashen hankula da suka biyo bayan zanga-zanga da aka yi, wanda aka yi alkawari za a yi ta bisa lumana. To, su dai waɗanda suka shirya zanga-zanga sun shirya ta bisa lumana irin wanda tsarin mulki ya ba da iko, ya ba da dama. To, amma garin yin gudanar da ita bisa lumana ɗin, to akwai waɗanda suka shigo kuma ciki ƙarƙashi, suka haddasa abubuwa da ba su da daɗi na fashe-fashe da tashe-tashen hankula dai da sace-sacen kayan mutane, wanda ya jawo abubuwa. Saboda haka mataki na farko, wannan kansul tana jajantawa al'umma da duk wanda abin ya shafa, muna jajanta masa kuma muna ba shi haƙuri kan abin da ya faru, muna kuma addu'a Allah ya mayar masa da gurbi.
Shi ma da ke ƙarin jawabi, Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Gombe, cewa ya yi.
To, wannan majalisa mai albarka, Muslim Council ta Gombe State, ƙungiya ce wanda ta haɗa dukkanin ƙungiyoyi na musulmai da suke wannan jiha tamu ta Gombe. Suka dunƙulu, suka curu domin yin magana da murya ɗaya a lokacin da dukkan buƙata ta taso. Abin da ya taso wa ƙasa ko ya taso wa musulunci ko ya taso wa musulmai. Saboda haka yanzu ga halin da ƙasa take ciki, ga kuma abubuwa da suke ta faruwa. Saboda haka council Kamar yadda aka ji jawabin ciyaman namu, Grand Kadi Retired Usman Baba Liman, ya gabatar da jaje a madadin council. To da wannan muke ƙara jajantawa 'yan uwa waɗanda wannan abubuwa ya rutsa da dukiyoyinsu da gidajensu da shagunansu da sauran duk al'umma dai wanda suka yi asara a cikin wannan hatsaniya da ta faru. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya mayar musu da mafi alkhairi, kuma Allah ya ba su haƙuri, kuma su sani Bahaushe na cewa tun ran gini ran zane. Abinda Allah Subhanahu wata'ala ya hukunta zai samu, to dama yana cikin rukunai na imani, mutum ya imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya zama musu kafara, kuma Allah ya mayar musu da mafi kyawun abin da suka rasa.
Malaman addinin da ke majalisa sun hada da Sheikh Usman Isa Taliyawa da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro da Sheikh Bashir Ladan Kana da Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid da kuma Sheikh Adamu Girbo game da Sheikh Aliyu Muhammad Bara da kuma Sheikh Nazir Idris Kana da Sheikh Tahir Ino Ibrahim. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
An yi kira ga shugaban ƙasa da ya diba koken al'umma. Cika Soron Minna, Alhaji Suleiman Babangida, ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya diba koken al'umma a wannan lokaci. Wakilinmu na jihar Neja, Abubakar Umar Girma, na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Cika Soron Minna, Alhaji Suleiman Babangida, ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya ƙara ɗaukan mataki da ya fi dacewa ga al'umma don samun sassaucin rayuwa, inda ya nuni da cewa rabe-raben shinkafa duk ba shi bane mafita ga al'umma, face a bai batun rage kuɗin mai da makamantansu.
Maganan man nan, duk abin da za a yi yanzu, bari in gaya maka wani abu ɗaya. An kawo shinkafan an ka, amma ina gaya maka a nan anguwar da nake al'umma da yawa ma ba su san an yi ba. A kawo shinkafa a baka mudu ɗaya, wannan rabon ba zai taɓa fitar da mutane ba a ƙasar nan, wallahi ba zai fitar ba. In an shekara ana yin shi, mun san yadda ƙasar take, daga lebura zuwa sama kowa so yake cuci wani. Shi kai ƙasar ba za ta zauna lafiya ba, kuma ba doka a ƙasar. Yau inda akwai doka da sauran ƙasashe suke irin su China, wallahi ko an ce ka ɗauki kayan gwamnati ba za ka ɗauka ba, ko an ce wannan yaran su yi zanga-zanga ba za su yi ba. In akwai adalci, in komai ya wadata, me za ka yi ma zanga-zanga? To saboda muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi ma jama'a adalci, jama'a kuma su yi ƙoƙari su yi biyayya.
Alhaji Suleiman Babangida, Cika Soron Minna, ya ci gaba da kira ga al'umma da zama adilai a koda yaushe a kuma kowane mataki. Domin kuwa yin adalci kaɗai zai iya gina ƙasa kuma ya gina gini ya zauna da kyau.
Kowa ya zama bai da adalci. Mu talakawa yanzu in ka ce mason ya zo ya maka gini, in ka bashi siminti uku, da wuya sai sa maka ɗaya da rabi. Shi sa ga nan gini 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 suke ta collapse. Ba mu da injiniyoyi ne? Muna da injiniyoyi. Hanya aka yi hanya kwano suka ga hanya ta tashi. Ba supervisors ne daga Ministry of Works akwai. So saka duk gaba ɗayan mu ne, kowa sai ya zauna mana. Yara yanzu na je wani taro yanzu, in ana manna ma yara kuɗi, sai ga yaro ya sauri ya ɗauke ya cusa a cikin aljihu, kaga ya fara koyon corruption, kuma ana kallon shi. Ina kira ga kowa, Najeriya sai ya canza halin shi. Idan muka canza halayenmu muka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi za mu samu mafita. Amma mutuƙar ba wai Allah muka bi ba, wallahi da wuya mu samu mafita.
Cika Soron Minna, Alhaji Suleiman Babangida, ya ƙara kira ga dukkan masu madafun iko da su riƙa jin shawaran al'umma da koken al'umma, da haka za su iya cimma nasara, domin kuwa amsa shawaran al'umma shine ci gaban sarauta, mulki da makamantansu.
Adalci ba. Ni na gani da idona a TV. Wal ban sa abin da suka shiga, amma na gani a idona a TV sun je fada shugaban ƙasa. Me ya kai su? Ka gane, na ga ƙungiyar Kiristoci na Najeriya ta je fada shugaban ƙasa. Me ya kai ta? Na ga iyayenmu sarakuna sun je sun zauna, ba sarakuna na arewa ba, sarakuna na Najeriya gaba ɗaya sun zauna da shugaban ƙasa. Kai dai wani abu ne, idan mutum ya hau mulki to da wuya ka iya lanƙwasa shi. Sai mai tsoron Allah, mai adalci. Mu da abin da muke kira ga shugaban ƙasa, ya fito ya wa Allah, ya yi ma talakawan shi adalci, ya yi ma al'umma adalci, Motoci da ake sai ma shugabanni da abubuwa da ake saya, Turawan nan sun mai da mu wawaye ne, sun mai da mu kullum neman suke su halaka mu. Saboda yaushe ne za ka je kana sayan motar miliyan 130, miliyan 150? Bature ba zai hau maka wannan motar ba, shugabanninsu ba su hau wannan motar ba. Kuma kai da aka zaɓe ka, yaushe za a baka wannan mota kai amfani da ita, bayan ka san talakokinka suna nan ba wuta, ba ruwa, ba abin da za su ci, ka je kana hawan wannan mota?
Daga Minna, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
Gwamnatin jihar Zamfara ta karyata batun cewa ta ware naira biliyan 19.3 don sayan kayan kicin a kasafin shekara 2024, wadda ta ce an yi hakan ne domin a karkatar da tunanin mutane. Wani shafin yanar gizo ya ruwaito cewar kwaskwarimar da aka yi wa takardar aikin kasafin kuɗin jihar ya nuna cewa ta ware biliyan 19.3 don sayan kayan ɗakin abinci na shekara ta 2024. A lokacin da yake magana kan lamarin, kwamishinan kasafi da shiryawa na jihar, Malam Abdulmalik Gajam, ya bayyana takaicinsa game da rahoton, yana mai cewa an ware kuɗin ne musamman don ayyukan da ke ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Ya ce shafin labaran da ya yada labaran ƙaryar ya bayar da rabin ƙididdiga ne tare da cire kaso mai muhimmanci daga cikin takardar aikin a kasafin. Sunan wajen bayar da abinci da kicin ya shiga ƙarƙashin ababen da aka kashe ne wajen gina makarantun firamare, samar da makarantun firamare a Gusau, sayan kayan kicin ga dukkanin makarantun gwamnati a naira biliyan 40, gina cibiyar malamai da tsarin inganta malamai ta ɓangaren kuɗi. Jimillar su shine ya kai naira miliyan 19.3. Kwamishinan ya jaddada ƙoƙarin gwamnan jihar ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare na rage ayyukan sauya akalan kuɗaɗen al'umma da toshe kafofin yin hakan, yana mai cewa ba za su so shiga cikin barnatarwa ko handame dukiyar al'umma ba. Sakataren gwamnatin jihar Gombe, Farfesa Ibrahim Abubakar Yanduji, ya yi kira ga jama'ar jihar Gombe su kasance masu sa ido a kan duk abin da ba su amince da shi ba. Farfesa Ibrahim Abubakar Yanduji ya yi kiran ne yayin da yake yi wa manema labaru jawabi akan sakamakon taron gaggawa na majalisar tsaro na jihar da gwamna Muhammad Inuwa ya jagoranta. An bayyana buƙatar da ke akwai na ganin malaman makarantu sun daidaita ɗalibai wajen yi musu adalci a shirin koyo da koyarwa na a makarantu. Sashin malamai Farfesa Muhammad Kafis na jihar Yobe ne ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗalibai na makarantar Zaid bin Sabit Damaturu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Farfesa Muhammad Kamis na Jami'ar Jihar Yobe ya buƙaci malaman makarantu da su tashi tsaye wurin jajircewa wajen karantar da ɗalibai domin samun ilimi mai nagarta.
Principal ne, wannan ɗan darakta ne, wannan ba ɗan kowa ba ne. Ɗan darakta in yi laifi, a kau da ido. Ɗan principal in yi laifi, a kau da ido. A ɗan ba kowa ba in yi kuskure, a bashi kashi, a bashi mamaki. Kar kuma a zo jarrabawa ka ƙara wa ɗan darakta maki, wanda ba ɗan darakta ba sun yi kuskure ɗaya, shi ka rage masa. Wannan diyan da ka ɓoye sai ya bayyana, kuma yaron zai gane, kuma ba za ka yi kima ba idansa. Shi alaƙar ɗalibi da malami alaƙa ce ta aboki da aboki. Yawancinmu a nan gurin muna iya tuna wasu malamai da suka yi mana tasiri a rayuwarmu.
A ɓangare guda, Malam Umar Abubakar da ke zama sakataren kula da ilimin Larabci da na Islama a jihar Yobe ya yi kira ne ga iyaye su riƙa sa 'ya'yansu makarantar addini domin samun ingantaccen ilimi na addini da kuma na zamani.
Abin da zan kirawa zuwa ga makarantar da sauran makarantu, ya kamata sauran makarantu su yi koyi da Madarasatu Zaid bin Thabit da kuma yadda yara kanana suka zo suka yi abin sha'awa, wanda mu ma ya kamata mu kwaikwayi irin wannan tsari. A kusa da ƙarshe, iyaye.
A duk lokacin da ya iyaye za mu ɗauki yaranmu mu kai su makaranta, ya kamata mu san abu guda ɗaya, mu tuna menene mu sa su a niyan da wanda kar mu bambanta tsakanin a karatun Arabiya da kuma na boko. Duk wannan su guda biyu, da na Arabiya da na boko, dukansu suna da fa'ida.
Dr. Muhammad Goje, sakataren ba da agajin gaggawa na jihar Yobe, ya ce babu shakka wannan makaranta tana daga cikin makarantu masu ƙoƙari da ɗalibai masu hazaƙa da basira.
And Yobe in terms of Quranic recitation. And I think the school should continue imbibing the culture of both Western and Quranic education. And as partners, I would like to use this opportunity to thank Zaid bin Thabit for producing our winner during the Spelling Bee competition.
Shugaban makarantar Dr. Muhammad Daud ya ce babu shakka ya gode wa dukkanin ilahirin waɗanda suka halarci wannan gagarumin yaya ɗaliban. An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka ga wasu shugabanni da malamai da suka fice da ɗalibai.
Two, three, four, and march.
TV. Ado Yaro Gashiwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
A wani yunkuri na nuna haɗin gwiwa don amfanin Najeriya da al'ummarta, manyan hukumomin tsaro sun taru a herkwatar tsaro da ke nan birnin tare Abuja don samar da hanyoyin warware matsalolin zanga-zanga, tashin tashina da kuma munana shirye-shirye da ka iya zama barazana ga zaman lafiyar ƙasa. Zaman, wanda shugaban ma'aikatar tsaro Janar Christopher Musa ya jagoranta, ya ƙunshi shugabannin rundunar sojin ruwa da na sama, sufeto janar na 'yan sanda, shugabannin hukumomin shige da fice da na kwastam, darakta janar na DSS da sauran manyan hukumomin tsaro. A lokacin zama, duk da jami'an sun bayar da bayanan shirye-shiryen da ka iya shafar zaman lafiyar al'ummar Najeriya tare da tabbatar da wa 'yan Najeriya cewa suna ci gaba da ƙoƙari wajen ganin an daƙile su don tabbatar da zaman lafiya. Janar Musa ya yi ƙarin haske game da buƙatar nuna ƙwarewa wajen gudanar da ayyukansu, girmama 'yancin 'yan ƙasa da kuma ƙoƙarin su na ganin an kiyaye sharuɗan gudanar da atisaye. A lokacin da yake jawabi, shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya jaddada ƙoƙarin rundunarsa ta kare dimokuraɗiyya da zaman lafiya da kuma haɗin gwiwar ƙasa, yana mai cewa ba za su bari ƙasa ta wargaje ba domin suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin an tabbatar da kiyaye doka da oda tare da haɗin gwiwar wasu hukumomi. Hakanan Sufeto Janar na 'yan sanda ya Kayode Egbetokun ya yi gargaɗi ayyukan cin amanar ƙasa irin su ɗaga tutar wata ƙasa, kira ga karɓe mulkin ƙasar daga sojoji da makamantansu, yana mai cewa ba za su amince da hakan ba kuma za a hukuntar da duk wanda aka samu da aikata irin laifin kamar yadda doka ta tanadar. Wasu limaman masallatan Juma'a daban-daban a Gombe sun ja hankalin masu mulki su rinka yin adalcin ga matasa kuma su guji karya doka. Hukumar kula da ilimin almajirai ta yara masu gararamba a titi ta Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda yara ƙanana suka shiga zanga-zangar matsin rayuwa da ake yi a ƙasar nan. Wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce duk da cewa zanga-zangar 'yanci ne da jama'a suke da shi nasu bayyana ra'ayinsu, to amma ta ce bai dace a ba a jefa rayuwar yara cikin haɗari ta hanyar barin su shiga wannan zanga-zanga. Sakataren zartarwa na hukumar Dr. Muhammad Sani ya ce ganin yadda yara waɗanda ya kamata a ce suna makaranta da kuma kila ba sa zuwa makaranta suke shiga zanga-zangar, musamman a arewacin ƙasar nan, hakan ya nuna irin gagarumin aiki da ke gabansu. Ya ce ganin yadda zanga-zangar ta rikide ta zama tarzoma, hakan ba ƙaramin haɗari ba ne ga yara kuma tamkar ci da guminsu ne. Don haka shugaban ya yi kira ga iyaye da masu kula da 'ya'ya da yaran sannan su riƙa bayar da fifiko ga lafiya da rayuwarsu. A garin Abeokutan jihar Ogun, zanga-zanga na ci gaba da gudana cikin lumana a filin wasanni na Chief MKO Abiola da ke birnin Abeokuta na jihar Ogun.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Abiodun Alamutu ya gargaɗi jami'an 'yan sanda da su ci gaba da ayyukansu na kare dukiya da rayukan al'umma cikin ƙwarewa. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi ya ɗaga mana na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ba ga tsirarun masu zanga-zangar da suka fito filin wasanni na Chief MKO Abiola da ke Abeokuta, har yanzu al'amura na ci gaba da gudana cikin salama da lumana, sai dai akwai ƙarancin shige da fice da hada-hadar al'umma a sassan birnin Abeokuta. Har ila yau, zanga-zangar bata dakatar da harkokin kasuwanci gaba ɗaya ba, sai dai bankuna sun kasance a rufe yayin da aka baza jami'an tsaro a wasu mahimman wurare a cikin babban birnin Abeokuta na jihar Ogun domin daƙile duk wani barazana ga doka da oda wanda ka iya tasowa. Rahotanni daga Shagamu da Ijebu Ode da Zangon Ata duk a jihar Ogun sun bayyana cewa lamarin zanga-zangar a yankunan na tafiya cikin lumana ba tare da tarzoma ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun, Abiodun Alamutu, a yayin da yake rangadi a lokacin da ake dab da fara zanga-zangar, ya gargaɗi jami'an 'yan sanda da su guji aikata rashin ɗa'a a lokacin da suke ayyukansu, ya kuma hore su da su zamo masu aiki cikin ƙwarewa lokacin da suke gudanar da ayyukansu na kare dukiyoyi da rayukan jama'a a lokacin zanga-zangar.
Organizers, they have seen reason in the untimely nature of conducting protests at this point in time in our country.
Kwamishinan 'yan sandan ya kuma buƙaci matasa da su gudanar da zanga-zangar cikin lumana kamar yadda yayin da ya hori jama'a da su ci gaba da bin doka da oda, su kuma fito su gudanar da sana'o'insu ba tare da ɗarɗar ko fargabar wata barazana ba. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Tsohon bulaliyar majalisar dattijai Sanata Ali Ndume ya ba shugabancin jam'iyyar APC mai mulki haƙuri saboda rashin tuntuɓar jam'iyyar kafin ya yi zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙarƙashin rashin ƙayatattun shugabanci. Ndume, wanda ke wakiltar kudancin Borno a majalisar dattawa, duk da haka ya ce yana nan a kan bakarsa, yana jaddada cewa duk abin da ya faɗa ko ya aikata ya fito ne daga kishin ƙashin kansa. Jiya jam'iyyar ta gayyace ni kuma gani a nan don mu tattauna abubuwa game da abin da ya faru wadda kowa ya sani. Hakika shugaban jam'iyyar ba wai kawai shugaban jam'iyyar ba ne a gare ni, amma uba ne, in ji ɗan majalisar. Ba abin mamaki ba ne cewa an gayyace ni don jin nawa ɓangaren, kuma mun yi tattaunawa na cikin gida. Na amince da kuskuren rashin magana da jam'iyya a matsayin mataki na ƙarshe, kuma na yi wa jam'iyya alkawarin cewa dukkanin ƙorafe-ƙorafen zan kawo a jam'iyya. Sanatan an cire shi ne kuma an maye gurbinsa da Sanata Muhammad Monguno bayan wata wasiƙa da jam'iyyar mai mulki don hukunta ɗan majalisar saboda maganganunsa masu zafi da rashin kulawa game da shugaban ƙasa. A cikin wasiƙar da shugaban na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Ajibola Basiru suka sanya wa hannu tare da jam'iyyar, ta umarci majalisar dattijai da ta hukunta ɗan majalisar kasancewarsa babban jagora na jam'iyyar. Sanata mai wakilta babban birnin tarayya Abuja Ireti Kingibe ta bayyana aniyar yin aiki da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike idan har zai bata haƙuri kan kalaman ɓatanci da ya yi mata a baya. Kun tuna cewa Mr. Kingibe da ministan sun sami saɓani a kan salon shugabanci a nan birnin tarayya Abuja. Tun a ranar 1 ga watan Yulin, Mr. Wike ya yi barazanar tsige sanatan a zaɓen shekara 2027 da ke tafe idan ta ci gaba da sukar shugabancinsa a babban birnin tarayya Abuja. Har ma ya tambaye ta jiki rungume ta transformer idan bata gamsu da shi ba. Sai dai da yake magana a wata hira da aka yi da ita a gidan talabijin na Channels TV, sanatan ta caccaki ministan da yin ikirarin wannan kalamai na rashin gamsuwa da cewa ta girmi ministan. Ba shakka Ba shakka bai fahimci manufar bai bata fahimci manufar babban birnin tarayya ba. Idan ya yi, ba wai wani abu ba ne na sirri. Ya ce ba na son zama a abokiyarsa ta yaya mulki ne a fassara zuwa abota. A gaskiya a shirye nake in yi duk abin da zan yi don ganin aiki da ministan birnin tarayya Abuja, muddin ya fara ba da haƙuri kan cewa in je in rungumi transformer. Da zarar ya yi hakan, komai ya ƙare, za mu ƙulla sabuwar abota. Amma har sai lokacin kowa yana tsayawa a kan layinsa tare da girmamawa. Na girme shi sosai, ko da ladabi ya kamata ya yi min a matsayina na gaba da shi, in ji ta. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa ya ce jama'a su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Ɗaiɗaikun 'yan kasuwar a wata zanta da manema labaru kan kira da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya yi musu lokacin da ya zaga wuraren da aka ɓarnata yayin zanga-zangar ranar 1 ga watan na Agusta, cewa su ci gaba da harkokinsu na kasuwanci na yau da kullum ba tare da nuna wata fargaba ba, kuma gwamnatin jihar za ta samar musu da tsaro. Sun ce hakan ya ƙarfafa musu gwiwa kuma ya nuna cewa gwamnan jagora ne da yake ba da kulawa ga harkokin al'ummarsa.
Eh, a wannan mai girma gwamna ya yi abin da ya dace ne, saboda akwai masu ƙananan ƙarfi. Misali, in aka sa curfew kar a fito, kaga wani sai ya fita sannan zai samu abincin da zai ci. To mu hakan da aka mana kaga daidai ne kenan, mu za mu fito a matsayin mu masu ƙananan sana'a. Za mu samu abin da za mu ci kuma za mu taimaka wasu kenan. Da mai girma gwamna ya ce a fito, to shine mu muka bi ba yau kuma da ya ce a fito, kaga duka mu mun fito.
Lallai a matsayina ni mai sai da ruwa, lallai alal haƙiƙa gwamna ya taimaki mu. Don sabili da kaga mu wannan ruwan nan shine muke samu na shi yau na shi gobe. A matsayin yanda ya nuna mana karamci har ya nuna mana shi ba zai mana curfew ba. To mun gode masa, Allah saka masa da alheri. Bisa ga jagorancin da yake yi kuma Allah ya taimake shi. Ina roƙonsa irin halin da ƙasa take ciki, kar ya saurari maganganun wasu mutane wanda suke ba sa lura da yanayin da duniya ma take ciki tukuna.
Sunana Alhaji Adamu Bargo. Aga Allah, mun ji daɗin bayanin gwamna jiya da yayi akan mu fito mu ci gaba da harkokinmu. Yau Allah ya sa mun fito mun buɗe, don shekaran jiya da jiya nan ba kowa, yanzu ga gyaɗa mun shanya an fara aiki. Ubangijin Allah ba mu zaman lafiya a Gombe.
Muna magana da Alhaji Lawan Yusuf, shugaban masu sarrafa shinkafa ta jihar Gombe. Girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, shugaban gwamnonin Arewa, mutum ne mai tausayin al'ummarsa. Kullum burinsa ya ga al'ummarsa ta ci gaba, ba burinsa ba fitina. Saboda haka ba mu yi mamakin haka ba, saboda duk lokacin da aka ce an sa doka, to wani fa sai ya fita ya nemo abincin da zai ci. To kaga in aka ce an sa doka ba wanda zai fita, har shi kanshi mai kare kayan nasa ma bai isa ya zo ya fito ya kare kayansa ba domin masu barna. To gaskiya wannan ba ƙaramin tunani mai girma gwamnan jihar Gombe ba. Dama mun san zai haka saboda ya bar mu fito mu nemi abincin mu. Mu Gombe, daman Gombe an san mu da zaman lafiya da biyayya, sai dai ba za a rasa ɓata gari ba wanda suka fito. Dama mu san al'umman jihar Gombe masu biyayya ne ga shugabanni. To kaga wanda suka fito suka yi ba zanga-zanga, barayi ne suka fito domin su barnata kayan al'umma. Mai zanga-zanga ba zai zo ya tada husumiya ya tada hayaniya ba. Mai zanga-zanga zai je shi inda ya kamata ya yi zanga-zanga ne ya yi, amma suka zo suka yi bijire da haka, suka fake da haka domin su bata wa al'ummar jihar Gombe zaman lafiya. Kuma mai girma gwamnan jihar Gombe ya yi wannan dogon tunani, ya ce kada kowa ya gagara fitowa wajen sana'arsa. Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu fito wajen sana'a mu. Daman mu mun fito wajen sana'a mu. Duba kaga yadda matasa suka fito sun amsa kiran mai girma gwamnan jihar Gombe, kowa ya fito bakin aikinsa. Kaga dai da ka fito wannan waje, kaga matasa kowa na da aikin yi, kowa na da ayyukan yi. To gaskiya mun jinjina mai girma gwamnan jihar Gombe da irin wannan namijin ƙoƙari da ya fito ya zaga. Zagawan shi shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu ma mun ƙara fitowa da ƙarfin gwiwa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Wani kwamiti da ya ƙunshi jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da takwararta jihar Gombe wato SEMA, gami da wasu kusoshin gwamnatin jihar Gombe sun ziyarci wasu wurare da masu zanga-zanga suka ɓarnata a jihar ta Gombe. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami, wanda ya shaida ziyarar kwamitin, yana ɗauke da ci gaban rahoton. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce 'yan siyasa da suka yi mulki a shekaru 16 da suka gabaci da suka. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce 'yan siyasa da suka yi mulki a shekara 16 Da suka gabata, ciki har da shi, su ne ke da alhakin matsalolin da suka dabaibaye arewacin ƙasar nan. Ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaji rugujewar tsari daga gwamnatin da ta shuɗe ne. Gwamna Uba Sani, wanda ya kasance babban bako na musamman a wajen taron bunƙasa ɗalibai wadda babban mai taimakawa shugaban ƙasa ɓangaren harkokin ɗalibai ya shirya, mai taken Student Center Governance, bikin cika kwanaki 365 na shugabancin Sanata Uba Sani mai tasiri, ya ce masu jawabi daban-daban a wurin taron yabawa gwamnatin sa bisa jajircewa da take yi na inganta harkokin ilimi da farfado da yankunan karkara a jihar ta Kaduna. Masu magana sun bibiyi magana kan illolin zanga-zangar da mutane marasa alƙibla suka shirya yi, in ji shi. A yayin da nake ba da jawabi a nan, na bayyana wasu nasarori da muka samu a fannin ilimi da suka hada da sadaukar da kashi 25 cikin 100 na kasafinmu a fannin ilimi, rage kuɗin karatu ga manyan makarantu mallakin gwamnatin jiha, gina sabbin makarantu 62, sake fasalin hukumar bayar da tallafin karatu don tabbatar da ta biya wa mutanen da ba su ci cancanta ba, gyara ajujuwa, horarwa da suke in horarwa da sake horar da malamai da sauransu. A jihar Lagos, al'amuran kasuwanci da hada-hadar jama'a sun tsaya cak a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar lumana a sassan birnin. Abbas Ibrahim Ɗalibi ya aiko mana da rahoton.
Zanga-zangar ta lumana na ci gaba da gudana a jihar Lagos cikin kwanciyar hankali da salama, inda jama'a a sassan birnin ke ci gaba da kai komo. Sai dai ta tsayar da harkokin kasuwanci da dama da ma na masana'antu. Kasuwar Abbatuwa da ke jihar Lagos ita ce mayanka da kuma kasuwar dabbobi mafi girma a kudancin Najeriya, inda akalla a kullum ake yanka shanu 1,500 zuwa 2,000, baya ga dubban da ake fita da su zuwa jihohi masu makwabtaka da jihar. Sai dai a yanzu ta kasance tamkar filin ƙwallo tun ranar Alhamis da aka fara zanga-zangar. Mansur Muhammad matashin mahauci ne da ke aiki a kasuwar ta Abbatuwa, ya shaida cewa zanga-zangar ta kassara harkokin dubban jama'a a kasuwar.
Eh to, a kullum dai a kasuwan nan muna yanka akalla za mu ce banda shanun da suke fita ma waje, muna yanka kamar 1,500. To kasancewan wannan zanga-zanga da ake ta magana, ina jin a yau ba mu yanka saniya ko ɗaya ba ma. Sanadiyan kowa yana fargaba, yana tsoron zuba dukiyan shi kar ta je ta salwanta. To gaskiya babu daɗi, tunda kusan zan ce hutun dole muke yi. Kasancewan inda kamar yadda ake aiki ne a yanzu, ba mu da chance da zan tsaya ma in yi magana da kai haka, saboda aiki yayi yawa. To a kullum kuma gaskiya muna fuskantar barazana ta inda muka baza dukiyoyinmu a waje, tunda duk yawancin ayyukanmu muna siyarwa ne bashi. Akalla ko da a ni ina jin jiya akalla ina da bashin da ya kai miliyan 1 a waje, wanda kaga in abu ya faru da wayannan kwastomomin namu, kusan kamar mu ne muka yi asara. To a gaskiya ba ma jin daɗi gaskiya.
Tahir Jibrin shine shugaban matasa na kasuwar Abbatuwa, ya shaida cewa a matsayinsu na 'yan kasuwa ba su da dalilin shiga zanga-zangar domin gujewa fitina, don haka ne suka gwammace su yi zamansu a kasuwar, yayin da wasu ke zaman majalisa, wasu ko sun gwammace su yi ta buga ƙwallon ƙafa a harabar kasuwar.
Da a ce mun san suwa suka shirya ta kuma ya aka shirya ta, za mu shiga. Babu wanda ya tuntuɓe mu akan wannan abu. Kuma muna nan.
To yanzu za mu iya cewa zaman dole ne kuke yi, wasu ma na ƙwallo saboda baya kasuwa ne, bayan da za ki kasuwanci ne ko yaya?
Babu, inda kaga babu masu yanka, kaga Yarbawa nan duk ba su shigo ba. Babu wanda ya shigo ma masu siyan nama, babu wanda kaga ya shigo siyan nama ko wani abu. Ka gani kasuwar shanu ma.
To me fatan ku?
To fatan mu dai masu zanga-zanga ya Allah ya sa gwamnati ta ji kukansu kuma ta gyara.
A nasa ɓangaren, Abdullahi Hussaini A. Jahun, wanda shi ma ɗan kasuwa ne a Abbatuwa, cewa ya yi kwalliya ta biya sabulu tun bayan da aka fara zanga-zangar, domin ta tilasta hana yanka da hada-hada a sassa da dama na kasuwannin jihar, wanda hakan naƙasu ne kuɗin shiga da gwamnati ke samu A kasuwar ta Abbatuwa, kuma hakan ne zai sa gwamnatin ta fuskanci saƙon jama'a.
To mu zanga-zanga alhamdulillah ana yin abin da muke so, kuma al'amuran da yadda muka tsara al'amura suna tafiya daidai. Ai nan rabano ne ake karɓa, can ma ana karɓar rabano, wanda akalla kullum tsakanin nan da can ana haɗa sama da naira miliyan 10 rabano. So kuma kaga naira 50 yau ba za a samu ba.
Zanga-zangar a jihar Legas da ma jihar Ogun na ci gaba da gudana cikin lumana, yayin da jama'a ke ci gaba da shige da fice ba tare da cikas ba. Daga Legas, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Ƙungiyar The Take It Back Movement, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya, ta ce zanga-zangar za ta ci gaba duk kuwa da kiran da dakatar da ita da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Cikin jawabin da ya gabatarwa shugaban ƙasa Tinubu ya yi kira ga waɗanda suka shirya zanga-zangar su dakatar da ita tare da rungumar hanyar tattaunawa. To sai dai a cikin wani sako da ƙungiyar The Take It Back Movement ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shugaban bai taɓo bukatunsu cikin jawabin nasa ba, sannan ya kasa ɗaukar alhakin kisan gillar da aka yi wa wasu masu zanga-zanga. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce mutum 13 ne jami'an tsaro suka kashe su, amma kuma rundunar 'yan sandan ƙasa ta musanta amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar, tana mai cewa mutum bakwai ne kawai suka mutu. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan hukumomin tsaron kan mutum ƙasar nan kan mutum shida da aka zargin sun kashe a jihar Niger a lokacin zanga-zangar da aka fara a ƙasar kan tsadar rayuwa da sauran matsaloli da suka addabi jama'a. Shugaban reshen ƙungiyar lauyoyin na Suleja da ke jihar, Abdullahi Liman, shine ya yi bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci gidan ɗaya daga cikin mutanen da suka rasu, Yahaya Isa, domin tattara bayanai. Liman ya ce uwar ƙungiyar ta ƙasa ta buƙaci su da su kafa kwamitocin sa ido kan zanga-zangar, wanda akan hakan ne ya ce suke kewayawa domin ganin abubuwan da ke faruwa. Shugaban ya ƙara da cewa a dalilin hakan ne suke tattara bayanai da za su miƙa wa matakan ƙasa na ƙungiyar lauyoyin domin ɗaukar matakin ci gaba. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta yi Allah wadai da abin da ta ce jami'an tsaro sun yi da cewa sun keta haddin mutane. Ƙungiyar marubuta ta masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, Horewa, ta soki 'yan sandan ƙasar nan kai yadda suke amfani da ƙarfin da ya wuce kima da kuma makamai a kan masu zanga-zangar wacce ta shiga kwanaki 3. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta hannun shugabanta Emmanuel Onwebiko, ta ce yadda 'yan sanda ke tunkarar masu zanga-zangar ta lumana a rana ta uku ko kaɗan babu ƙwarewa da nuna mutuntaka, kuma mugun laifi suke aikatawa. Ƙungiyar ta nuna damuwa a kan yadda ta ce 'yan sanda sun kama mutane da dama da suka taru a babban filin wasa na ƙasa da ke na birnin tare Abuja domin ci gaba da zanga-zangar ta lumana. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa musamman matakin da 'yan sanda ke ɗauka a kan masu zanga-zangar, idan ba a ga illarsa ba yanzu, to a nan gaba za a ga hakan. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta bayyana cewa jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar game da zanga-zangar da ke gudana a faɗin ƙasar nan bai taɓo abubuwan da masu zanga-zangar ke kokawa a kai ba. Cikin wata sanarwa da ta fitar wadda ta samu sa hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Degbo Olugunaba, PDP ta ce jawabin na Tinubu ya nuna yadda ƙarara jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Tinubu suka damu da halin kunci da al'ummar ƙasar nan ke fama da shi ba. Tuni dai ya yi jawabi ne kwana 4 bayan da wasu matasa a Najeriya suka hau kan titin domin nuna fushi a kan halin matsin tattalin arziki al'ummar ƙasar ke fama da shi. A cikin jawabin da ya gabatar, Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar, ganin cewa ta yi sanadiyar rasa rayuka a wasu jihohin ƙasar nan. Zanga-zangar wadda ta fara a ranar 1 ga watan Agustan nan ta rikide zuwa rikici a wasu jihohin ƙasar nan, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Jagoran adawan Najeriya Atiku Abubakar ya yi Allah wadai a kan amfani da harsasai kan masu zanga-zangar adawa ta tsadar rayuwa a ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, ya zargi jami'an tsaron ƙasar Da harbin wasu masu zanga-zangar, Atiku Abubakar ya ce harbin masu zanga-zangar lumanan abin takaici ne da ya yi kama da na lokacin mulkin kama karya na sojoji. Yana da kyau in tunawa gwamnati da jami'an tsaro game da babban haƙƙinsu na tabbatar da tsaro ga 'yan ƙasar da ke son gudanar da zanga-zanga, wadda ke cikin 'yancinsu da kundin tsarin mulkin ya tanadar musu, in ji Atiku Abubakar. A lokacin zanga-zangar an samu rahoton harbi a jihohin Kano da Borno da Kaduna da wasu jihohin ƙasar nan. To sai dai Atiku Abubakar ya ce a duk lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta a kan masu zanga-zanga, to babu abin da haƙƙin zai haifar illa ta yadda ya mutsi. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Kotun Duniya su sanya idanu kan abin da ke faruwa a Najeriya tare da ta tuhumar jagororin ƙasar da jami'an tsaro kan abin da suka aiwatar. A wani mataki na nuna kulawa, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ziyarci wasu wurare da masu zanga-zanga suka lalata da ɓannata dukiyoyin jama'a ƙwaryar garin Gombe. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na da ci gaban wato rahoton.
Da yake jawabi yayin ziyarar, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ya zo da kanshi ne domin ya gane idon shi irin girman ɓarnar da 'yan zanga-zanga suka yi, abin da ya ce abin takaici ne saboda ɓarnar ta yawa. Kuma umarni da ya ba da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Gombe da ake cewa SEMA manufa ce ta yin kiyasin irin ɓarnan da nufin a taimakawa mutane, inda ya kira ga jama'a jihar Gombe su gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wani fargaba ba, ya kuma ba su tabbacin cewa za a samar musu da tsaro. Kana ya ji hankalinsu su ci gaba da zaman lafiya da aka san jihar Gombe da ita.
Kowane ne zan karɓi korafinsa don ina da ansar da zan bashi. Amma dai wanda zai zo da ta'adi, ya ɓata dukiyar mutane, ya cutar da mutane, ya cutar da gwamnati, ya cutar da al'umma, ba mu yadda da shi ba. Hukumomin tsaro ba su yadda da shi ba. CP da kai da darakta da mutanen civil defense da dukkan ku jami'an tsaro, ga tabbata duk mutumin Gombe na kirki yana dai ko kasuwa ko yana gona ko yana ƙauyensu yana hutawa. Ba wanda ya shiga cikin wannan rigimar da yake cikin mutanenmu na kirki. Na baka dama, duk wanda zai yi zanga-zanga, ina ce dai bai wuce ka korafi gabana ba. To ya je ka bashi tsaro ya kawo min. Amma duk wanda ya fito da wata fuska daban, duk wanda ya zo ku yi maganinsa.
Wuraren da gwamnan ya ziyarta sun hada da babbar kasuwar Gombe da kuma hukumar kawo sauye-sauye aikin gwamnati a jihar ta Gombe da ake cewa Bureau for Public Service Reforms a turance, da Bima Lodge, da kuma wata tashar mota da ake cewa Blue Jay, inda aka kona motoci ƙirar Sienna guda shida. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ga labaran ƙasashen waje. Jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗar diplomasiya da ƙasar Ukraine. Kakakin gwamnatin sojin Nijar Ahmadu Abdurrahman ne ya zargi gwamnatin ta Ukraine da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ita ma Mali ta sanar da irin wannan matakin kwana 2 da suka gabata, inda ta zargi Ukraine da taimakawa 'yan tawaye wajen kisan sojojin ƙasar da dama a watan da ya gabata. Sai dai Kyiv bata fito ta da fili kai tsaye ta amince cewa tana da hannu a hararen da mayaka da 'yan tawayen Abzinawa suka kai ba, inda aka kashe har da sojojin hayar Rasha. Nijar da Mali da Burkina Faso da dukkanin sojoji ne ke mulki sun ƙarfafa alaka da Rasha yayin da suke fama da matsalar mayaka masu da'awar jihadi. Mali ta ce ta katse duk wata hulɗar diplomasiya tsakaninta da Ukraine bayan da ta zarge ta da taimaka wa 'yan tawayen ƙasar wajen kashe gwamman sojojinta da dakarun Rasha. 'Yan tawayen ƙasar sun kaddamar da manya-manyan hari a arewacin Mali a ƙarshen watan da ya gabata ne. Jami'in leƙen asirin Ukraine ya yi zargin cewa Rasha na da hannu wajen kai harin. Mai magana da yawun gwamnatin sojin Kanal Abdullahi Maiga ya ce gwamnatinsa ta girgiza da faruwar lamarin, inda ya zargi Ukraine da keta hurumin Mali. Ana ganin asarar da ƙungiyar tsaro ta Wagner ta yi ita ce mafi girma tun bayan da ta fara taimakawa shugabannin sojin Mali shekaru 2 da suka wuce. Gwamnatin Somalia ta kama wasu manyan jami'an tsaron ƙasar a Mogadishu bayan wani harin kunar bakin wake da na bindiga da aka kai wa wurin shakatawar bakin ruwa na Lido. Akalla mutum 37 ne suka mutu, wasu fiye da 200 suka jikkata, kamar yadda ma'aikatar lafiyar ƙasar ta bayyana.
Firaministan ƙasar Hamza Abdi Barre ya ce an kama jami'in ne bisa sakacin tsaro da ya faru har aka kai harin. Shugaban ƙasar Hassan Sheikh Muhammad ya yi ganawar gaggawa da hukumomin tsaron ƙasar domin nazarin harin. Fitaccen wurin shakatawar na Lido na unguwar Abdulaziz a Mogadishu, babban birnin ƙasar, kuma ya kasance wuri mai matuƙar tsaro, sannan unguwar da manyan jami'an gwamnati ke zaune. A baya ƙungiyar Al-Shabab ta sha yunkurin kai hari a wannan unguwa. Shugabannin ɗalibai za su gana da jam'iyyun siyasa a Bangladesh a yau Laraba domin tattaunawa kan kafa gwamnatin riƙon ƙwarya bayan hamɓarar da gwamnatin Firaministan Sheikh Hasina a ranar Litinin. Muhammad Yunus mai shekaru 84, mai sukar Sheikh Hasina, wadda ya taɓa samun lambar yabo ta Nobel kuma masanin tattalin arziki, shine zai zama shugaban wucin gadi. An sauya shugaban 'yan sandan ƙasar cikin dare, kuma babu jami'in 'yan sanda a titunan babban birnin na ƙasar. Ana ci gaba da samun rahotannin tashin hankali da kuma kwasar kayan mutane a Dakar. Isra'ila ta nanata ikirarin da take yi a baya cewa tana shirin kashe Yahya Sinwar, mutum da aka nada a matsayin sabon shugaban Hamas a Gaza. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce nada Sinwar mukami wani babban dalili ne na halaka shi. Mr. Sinwar shine yanzu ya gaji Ismail Haniyeh, wadda aka kashe a Iran a makon da ya gabata. Wakilin BBC ta ce Nadisa wani babban saƙo ne ga Isra'ila a watan 10 bayan yaƙi mafi muni a Gaza, inda Isra'ila ta zargi Sinwar da kitsa harin a ranar 7 ga watan Oktoban, inda aka kashe mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Tuni ƙungiyar Hezbollah ta aika wa Sinwar da saƙon taya shi murna kan sabon mukamin nasa. An bayyana sunan Tim Walz a matsayin wanda zai yi takarar mataimakin shugaban ƙasa tare da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da ke tafe. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, kuma 'yar takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, ta bayyana sunan Tim Walz, gwamnan jihar Minnesota, a matsayin wanda zai yi mata takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba da ke tafe. Nan gaba a wajen yaƙin neman zaɓen Philadelphia, Harris za ta gabatarwa da Walz magoya bayan jam'iyyar. Sai dai Tim Walz, gwamnan jihar Minnesota ne, ya kasance tsohon ɗan majalisar dokoki mai shekaru 60 da haihuwa, wadda yake da takaitaccen ra'ayin gaba-gaɗe a jam'iyyar ta Democrat. Ita dai Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat za ta fafata da Donald Trump ne jam'iyyar Republic a zaɓen na watan Nuwamba da ke tafe. Duk wanda ya lashe zaɓe yana da ƙarfin faɗa a ji saboda tasirin ƙasar ta Amurka, wadda take kan gaba wajen ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya. Yanzu kuma ga labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta kammala sayan ɗan wasan Benfica João Neves kan kuɗin fam miliyan 60. Dan wasan tawagar Portugal mai shekaru 19, wadda aka yi ta alakanta shi da Manchester United, ya rattaba hannu kan kwantiragin kakar biyar ta PSG. Ya fara buga wasan babbar ƙungiyar Benfica ta maula a watan Janairun bara, wadda ya taka rawar gani sosai da yin wasa 75 da cin ƙwallon huɗu. Neves ya koma PSG bayan da ƙungiyar mai riƙe da kofofin League ɗaya da za ta fara kakar bana ta tare da Kylian Mbappe, wadda ya koma Real Madrid. Shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi ya ce Joao yana ɗaya daga cikin hazikan 'yan wasa a Portugal da sauran ƙasashen duniya. Ƙarshen labaran duniyan kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran a yau, ni Yusuf Shehu Kunar karanto nake cewa a huta lafiya.